A to sai ka ɗan uwa. Ni na zo ne daga ƙauyen Karnakatar. Ni kuma aikina shine raba magunguna daga sto. Tambaya na shine, yanzu ina matattu suke kuma me yake faruwa da su? Na gode. To ɗan uwa ya tambaya ya ce ina matattu suke yanzu kuma me yake faruwa da su? Kamar inda na sha bayani a darasosin da na yi, Allah ya faɗa a Suratul Mulk, Sura na 67 aya na 2.
Allazi khalaqal mauta wal hayata.
Akan cewa Allah Maɗaukaki ya halicci mutuwa da rayuwa saboda ya gane wa ya fi kyawun ayyuka. To wannan rayuwan jarabawa ne domin gobe kiyama. To da zarar mutum ya mutu, to jarabawan da ake masa ya ƙare, ya gama jarabawansa. To amma kuma sakamakon na dukkan mutanen da Allah ya halitta tun daga mutumin farko, wato tun zamanin Annabi Adamu har zuwa kanmu wanda muke rayuwa yanzu da kuma wanda za su zo a can bayanmu, duka za a tashe mu a ranar tashin alkiyama, kuma sakamakonmu a lokaci guda za a bamu. To kamar misali yanzu yanda muke yin zaɓuɓɓuka daban-daban, sai kaga an yi wani zaɓen a arewacin Indiya a rana daban, kudancin ma ranansu daban, yammaci ma rana daban. To sai kaga ana ƙirga zaɓuɓɓukan rana guda kuma sannan a faɗi sakamakon rana ɗaya. To kamar haka ne yake faruwa a duniya yanzu. Ka riga ka yi jarabawanka. To amma Maliki Yaumiddin, wato shugaba na ranar sakamako, ranar hukunci tare za a yi hisabul kitab, wanda ya daidai da wanda bai yi ba duk rana ɗaya za a faɗa. Kuma hakan ya dogara ne daga ayyukanka masu kyau da marasa kyau, akan cin ka bi Allah Maɗaukaki ko kuma baka bi shi ba. To sai kaga wani ya tafi aljanna, wani kuma wuta. To dukkan taron mu za a sake tashin mu, kuma ka san a lokacin kowa ya riga ya mutu, ba wani mai rai, nufi dukan mu mun mutu. To haka Allah Maɗaukaki zai sake tashin mu, Allah zai sake ba mu sabon rayuwa a wannan ranar tashin alkiyama. Duka mutane za a sake tashin su. Kuma a wannan ranar tashin alkiyama Allah ya faɗa a Kur'ani akan cewa babu wani wanda zai ƙi adalcin Allah Maɗaukaki, saboda sassan jikinmu za su zama shaida, idanuwanmu ma za su zama shaida, hannuwanmu za su ba da shaida akan kayukanmu. To kaga har da su ma wanda za a jefa su a wuta, wato wanda ba su bi dokokin Allah ba, Kur'ani ya ce ba za su yi gardama akan adalcin Allah Maɗaukaki ba, sai dai su ce a sake ba su wani dama. To sai Allah Maɗaukaki ya ce musu lokaci ya ƙure, an riga an gama jarabawan. To a ranar tashin alkiyoma za a ɗaga duka mutane da masu kyau hali da marasa kyau, wani ya ci wani ya faɗi, sai kaga wani ya je wuta ko aljanna. Ina gana baka amsa. Jakadan alheri, tushen haskaka rayuwa.